Barkanku da zuwa Real Abba Events. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, wa yake kisan? Kashi na 20. Da sauri Dr. Hani ta buɗe idanunta da suka yi jawur ta ƙasa tana wani irin kuka. As ta kira sunan cikin wani irin hali, cikin wani irin yanayi lokacin da ta dukufa da gwiwoyinta gaba ɗaya a ƙasa. Mama na, iyayena, kowa da kowa dole na ɗaukansa. Wani irin kuka ne ya zo mata inda ta ci gaba da rera kuka cike da tashin hankalin tuna abubuwan da suka faru a shekarun baya. Momin Hani tsaye ta yi jikin ƙofar tana jin yadda Hani ke wani irin kuka cike da tashin hankali ta ɓace daga jikin ƙofar, inda nan take nima na ga na ɓace na bi ta. Abin da abin mamaki. Wani makeken ɗaki na ganna ciki wanda banda ƙarar ruwa babu abin da nake iya ji a gun. Yanayin momi tuni na ga ya sauya zuwa wata iriyar kyakkyawar mace wacce kyanta har wani ƙyalli yake. Zaune na ganta kan ƙatotuwar kujera wacce daga gani za ka fahimci babbar fada ce. Barka da zuwa Angeza, wani ɗan guntun mutum ya bayyana tare da sunkui da kai a gabanta ba tare da ta ce komai ba ta ɗauki kai tana wani irin wuci. Jin shirinta ya yi yawa ya sa ya ɗago yana kallonta. Waye a kaf wannan duniyar ya isa ya taɓa sarauniyar sarauniyoyi mai gadon babban gadon mulki da bil'adama bai taɓa kasancewa a kai ba? Lallai ko ma waye ya taɓo tashin hankali da masifa a rayuwarsa, jin daɗi ya haske ba dai nashi ba. Dakatar da shi ta yi ta hanyar ɗaga masa hannu. Ina so ka kira mitin yanzun nan, duk inda suke ina buƙatar kowa ya hallara daren yau za mu fita. Ta yi maganar tana ɗauke kai ba fara'a bare annuri a tattare da ita ya ɓace a gun. An gama ran sarauniya ya daɗe, duk wani iska da ke cikin ruwa ya san da zamanki, dole kuma ya amsa kiranki. Yana kaiwa ƙarshe ya ɓace shi ma. Ahmad ne ya shigo hannunsa riƙe da ledoji yana mata murmushi. Haɗa ido suka yi ta saurin kawar da kanta gefe. Kirjinta ne ya shiga bugawa tuna abin da ‘yar uwarta ta faɗa mata na ya kwanta da wata iska mai irin siffarsu, gani yake da ita ne. Rintsa idanunta ta yi, wani irin kishi ta ji yana taɓa ta, musamman da ta tuna ya yi mu'amala da wata. Wani irin kishi da takaici ne ya saukar mata wanda duk bata san meye ba. Maryama ya kira sunan cikin wani irin sauti wanda sam bata taɓa sanin yana da irinsa ba a rayuwarta. Bude idanunta ta yi waɗanda suka koɗe saboda azabar da ta ji. Ga abincin da kayan ti nan, na ga Umma a waje ta ce ki sha ti, so bari in haɗa miki. Ya maganar yana kiciniya da ledar alamun yana so ya buɗe. Ba zan sha yanzu ba, ta faɗa cikin sanyin murya. Kallonta ya ɗauke da murmushi a fuskarsa ya kaɗa kansa ya ce, a'a ‘yan mata, ba zan yadda ba, kawai yanzu ki gyara ki sha ti, irin nawa ma zan haɗa miki, kin ji na iya tifa. Ni dai ba yanzu ba. Cikin wani irin murya ta yi magana na shagwaɓa wanda ita kanta ta yi mamakin yadda ta mai magana a ranta ba tare da ta shirya ba. Wani irin sanyi ya ji a cikin ransa yadda ta yi magana, sai da ya ji wani abu ya ratsa shi har ƙwaƙwalwar shi. Na san me yasa baki so, saboda kina ganin yayanki bai iya ba ne ko? To ki sha kuruminki, yau yaya Ahmad ne zai miki ti kuma dole ki sha. Ya ƙarasa maganar cikin zolaya yana ‘yar dariya yana haɗa ti ɗin a hankali. Ni ba zan sha ba, ta yi maganar tare da ƙara gyara kwanciyarta ta ƙara dukunkunewa. Ba kowa ke samun damar na haɗa mishi ti ba, amma ƙanwata kin ji zan yi miki ba don kin nema ba, sai dan ni na nema. Buɗe ƙofar da Umma ta ne ya katse shi.
Maryam murmushi take tunda ya soma surutun. Haka kawai bata san me yasa take jinsa ba, tana mamakin yadda yake ɗaɗɗaure musu a gida duk da ita yana mata abin da ta so, amma kusan bata taɓa jin wannan Ahmad ɗin sabo ba. Ita kanta ta so jin mai zai faɗa mata, amma Umma ta katse. A'a, kai kake haɗa ti ɗin kenan? Umma ta tambaya sanda take shigowa tana kallon Ahmad har cikin ranta tana ƙaunarsa saboda yana da sauƙin kai a kan 'yan gidan da sauran 'yan uwansa. Sai dai a kwanakin nan ta kula akwai abin da ke faruwa tsakanin shi da Maryam, kamar yana son ta. Ita kanta za ta so inda za a haɗa sun, amma mahaifiyarsa ce abin gudu da tsoron tana ji ma Maryam wahala ne sosai. Kina ji na Umma? Yarinyar nan wai ba ta jin yunwa. Ya katse mata dogon tunanin da ta shiga. Murmushi ta mai sauti ta ja kujerarta ta zauna. Ai dole ta sha tunda yau dai Ahmad da kansa ya ti wani ita dole ki tashi ki sha. Nan suka ci gaba da zolayen Maryam. Ba shi ya bar asibitin ba sai da aka yi sha'i shi ma sai da Umma ta yi da gaske ta ce daga masallaci ya wuce. Duk nas da ta shigo sai da ta sha dariyarsu. Wani irin baƙin kishi ke cin Najuwa tunda ya shigo kan idonta suke komai, ɓacewa ta yi cike da tsananin kishi da ɓacin rai. Wuɗi sosai take jin Ahmad a ranta, sai dai tsoronta wannan iskar da ya kasance da ita da fargabar kallon da yake mata kenan. Ba abin da ke ɗaga mata hankali sai ta tuna Amaya ‘yar uwarta da ta tsani Ahmad, ta lura ko wasa ba ta so da shi. Umma yau ta yi mamakin yadda Maryam ta ɗan sake da Ahmad wadda take ƙinsa, yau sun zauna tare an ɗan yi hira da wasa da dariya. Ɓangaren Aiman kuwa har yanzu ba labari, yana ta bacci, mominsa an tabbatar musu da lafiyarsa. Ƙalau da safe za a sallame su. Sosai momi ke jin daɗin hakan saboda take zaune take gefensa riƙe da hannunsa tana murmushi. Allah ka yafe min ka rufa min asiri kan abin da na aikata shekarun baya. Motsi kansa ya so mai yana fusga kamar wanda ke mugun mafarki yana matsa idanunsa. Cikin rashin hankali take ƙara riƙo hannunsa tana kiran sunan shi amma sam baya ji. Wuntsu-wuntsun ɗin nasa sai faman ƙaruwa yake sosai, yana ƙara damƙar hannunta sosai yana fitar da wani irin nishi mai sauti. Hannunta sosai yake zafi kamar zai karya hannayen nata, ga wani irin zafi da take ji kamar ana ƙona hannun nata. Ahad shi ne sunan da ya kira kenan cikin wani irin raɗaɗi tare da buɗe idanunsa. Da sauri momi ta janye hannunta wanda ta ga da gaske da gaske ƙuna ne, amma da ke hankalinta na kansa komawa ta tana ci gaba da kiran sunan shi. Dakta Hani da ke kwance kan gadonta a zabure ta tashi. Marubuciyar wannan labari Hafsat Muhammad Arabi ta haɗa da cewa, kar dai ku manta a koda yaushe kamar season haka littattafai na da labarai na suke wakana. Na san kuna da tambayoyi sosai, amma duk wanda ya saba karanta littattafai na ya san za a warware masa komai. Don haka ku yi haƙuri ku ci gaba da biyo mu. Angreza Momin Hani, anya bil'adama ce, ita kanta kuwa ya za su kasance a asibiti? Amma ya za ta iya kwantarolin ɗin kanta kuwa da Salim? Sai ku dai ku ci gaba da biyo mu domin warware muku wannan labari mai suna Wa Yake Kisan. Idanunsa yake zarowa yana bin su da kallo a tsorace. Aisha ta tashi tsaye tana nuna shi. Momi, me yake faruwa da idanuwansa? Sai a lokacin Momi Salamatu ta kai idanunta kan nashi. Da sauri ta duba Aisha da tsoro ya gama cikawa. Ki maza ki je kira min doctor. But no, get out, Momi ta faɗa da sauri. Aisha cikin hargitsi take kallon momin nata.
Kafin ta fice a ɗakin da gudu. Mai da duban ta kai kan Aiman da sauri tare da riƙo hannunsa tana kiran Aiman, Aiman. Still kallon ɗakin yake cikin wani irin yanayi da korayen idanuwansa, yayin da kunnuwansa suka yi wani irin wani iri. Kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci da matsala. Na shiga uku, abin da na jima ina ɓoyewa tsawon shekara da shekaru. Ganin yanayinsa na ci gaba da sauyawa, yana wani irin numfashi ya sa ta tashi da sauri, kasancewar ta ƙwararriyar nas. Cikin shirgin da ke ajiye kan tebul ɗin ta laluba, cikin ikon Allah ta samu allurar da ke sa mutum bacci ta mai, duk da ya so kubce mata don bai gane ta ba sam. Limshe idon sai ya koma ya kwanta kan filo ɗin da ke bayansa tare da sauke wani nannauyan ajiyar zuciya, tana kallon shi cike da damuwa. Ajiyar zuciya Momi ta sauke ganin ya samu ya koma bacci tare da rantsa idanunta tana mai da wani irin hutaccen numfashi, ƙirjinta na bugawa akai-akai. Sake buɗe idanunta ta yi ta ƙara kallon shi, ganin ya yi bacci ya sa ta furta alhamdulillah. A hankali ta ja mai ɗan blanket ɗin ta rufe shi, sai a lokacin ta fama ciwon da ke hannunta ta ce wash. A hankali tare da yarfa hannu ta kalla nan, ganin ƙunar da ke hannunta ya sa ta ƙara kallon shi, ta tsorata ta ja baya. Amma shiru tai tana girgiza kanta, ai kuwa ba zai yi mana haka ba, ta ce no, gaskiya ba zan iya ganin haka ba. Shigowar Doctor da Aisha ya sa ta yi shiru, ta yi saurin janyewa daga inda take tsaye. Doctor na ganin Momi Salamatu ya faɗaɗa murmushinsa, ita ma hakan ta yi. A yau ga na ga ya faɗa yana murmushi mai sauti. Ai kuwa ta ce ai kuwa doctor, shekaru da yawa. Ɗan taɓa fuskar sa yana kallonta, kadiki sai ka ce kina neman mutane. Murmushi ta mai sauti ta ce wallahi ina yi, na ji baka ƙasar ne, ko da na ji ka dawo aka ce a Kedi kake zama, ka yi haƙuri, ta faɗa tana kallon shi. Ƙarasawa ya yi gadon da Aiman ɗin ke kwance so ma duba shi. Za mu yi wannan maganar amma ba yanzu ba. Ko da ya ga ta mai allurar bacci bai tambaye ta ba, kasancewar ya yadda da ƙwarewarta sosai. Nan suka shirya haɗuwa suka yi exchanging ɗin numbers. Ita kuwa Aisha banda leƙen Aiman ba abin da take, ta tsorata da yanayin da ta gan shi sosai. Momi, Momi, Dr. Hani. Momi, Momi take ta kira. Dr. Hani ta fito a ɗakinta tana kwale-kwalen kira. Ta ce, Momi ta ce baby lafiya? Momin ta faɗa lokacin da take haurowa daga kan stairs ɗin. Da sauri Hani ta ƙarasa, sai dai lokacin da mominta ta ƙarasa hawa ta shige jikinta, saura kaɗan su yi ƙasa. Ado ta lafiya? Me yake faruwa ne? Momi ta tambaya tana kallon ta jin yadda take mai da ajiyar zuciya tare da rintsa idanunta. Ta jima a jikin nata kafin ta ɗago tana son mata magana. Momin ta riƙo hannunta, mu je ciki sai mu yi magana ko? Dakta ne suka koma, Momi na riƙe da hannunta tana murmushi duk da ba abin da take son ji irin abin da ke tattare da Hani. Bayan sun shiga ɗakin ne Momi ta mai da ƙofar ta rufe, suka ƙarasa bakin bed ɗin. Ta taya Hani zama kafin ita ma ta zauna. Yanzu ki faɗa min abin da yake faruwa. Cike da murmushi ta maganar idanunsu na kallon na juna. Momi, As yana wannan garin, na jima ban ji shi ba sai yau, na tabbatar da yana wannan garin. Na ji hakan a jikina wallahi. Cike da wani irin yanayi take jerin wa momin nata maganganu, take ƙara tabbatar mata da lallai yana garin. Ta ce wow, hakan ya yi kyau. Kin ga kenan aikinmu zai zo da sauƙi tunda yana kusa. Zan tabbatar da na ji na samo miki shi duk inda ya shiga a cikin wannan garin. Momi ta faɗa tare da rungume ta jikinta. Limshe idanu ta yi tare da sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Zan nemo shi duk inda na gan shi kamar yadda zan iya gane shi. Da bugun zuciyar shi duk inda na ji shi in dai yana numfashi a sararin samaniya. Hani ta faɗa tana fidda wani irin ajiyar zuciya ba tare da ta buɗe limsassun idanunta da ke limshe ba. Baby, ki samu bacci kaɗan, yau baki huta ba, gashi dare ya yi 12 zuwa ƙarfe 1, kin san za mu fita farautar maƙiyanki ko?
Angreza Momin Hani ta faɗa. Na sani a shirye nake amma ta ce amma me? Ba zan iya bacci ba gaskiya, ta faɗa tana ƙara gyarawa. Shikenan amma ki miƙe bari na haɗo miki abinci. Tana faɗan hakan ta gyara ta ta tashi ta bar ta a kwance a gadon ta fita. A can kuwa ƙauye Danija ce ke kwance kan gado tana gado kan gadon karanta tana bacci, da alama ɓarawon bacci ne ya kwashe ta. Ta duba ga yanayin kwanciyar nata. Daga gefe huɗu ce ta kura mata idanu tana wani irin murmushi wanda ake kira da murmushin gefe. Danija ce ta soma wutsul-wutsul, "Hajjo, Hajjo, ba ni na kashe ki ba," take faɗa. "Wallahi ba ni na kashe ki ba. Don Allah ki yi haƙuri Hajjo, ba zan ƙara ba." A sarari take zantukan. Sake murmushi huɗu tai ta zauna still idanunta na kan Danijo wacce ke ci gaba da wuntsul-wuntsul ɗin. Hajjo ce tsaye cikin fararen kaya, idanunta sun yi wani irin fari sol, ƙwayar idonta ta yi jajir suke kamar jan wuta. Jikinta jagab yake kamar lokacin da ake ƙara zuba mata ruwa, don muddin ka ƙura mata ido za ka gane ruwa ne ta jikinta yake ɓulɓula sosai. Ga ƙarar banda ƙarar ɗigar shi ba abin da kake iya ji cikin ruwan. Danijo a gefe ta samu ta riƙo gadonta ta ɓoye kanta cikin gwiwoyinta, still jikinta na wani irin kaɗawa take waɗannan surutan wanda ka san da take zaune kamar rafi haka ya zama inda take zaune. Ko ina ruwa ne, yayin da ruwan ke ƙara yawa sosai yana ƙara cika yana ƙara ƙara. "Danijo, ba abin da zai hana ni tafiya da ke inda kika tura ni." Cikin wani irin murya ta ji murya a can wanda a zabure ta ɗaga kanta ta ga kanta cikin ruwa wanda a yanzu ya kusa zuwa rufe ganin idanun Hajjo, yayin da ta yi sauri ta yi yunƙurin tashi amma ta kasa. Cikin ƙanƙanin lokaci ruwa ya shanye Danijo wacce ke ta neman hanyar fita ta lume a ciki. A zahiri kuma nan take numfashinta ya ɗauke tare da tsayuwar motsinta. Kallon da huɗu ta yi ta limshe idanu tana buɗewa idanunta suka sauya, wani haske ya fito daga bakinta da ta buɗe ya sauka jikin Danijo. Wace lokaci guda ta sauke wani irin ajiyar zuciya tare da wani irin tari tana aman ruwa. Da sauri huɗu ta yi kanta, "Me ya same ki?" Sannu sannu tana tattaɓa ta, sai da Danijo ta yi aman ruwan nan mai isarta wanda duk na ruwa ne kafin ta tsaya. A tsorace ta ja da baya ta maƙale jikin bango tana zazzaro idanu. "Za ta kashe ni, wallahi za ta kashe ni." Sake matsa inda take huɗu ta yi da sauri ta cewa, "Wa zai kashe ki?" Ta kuma tambaya tana binta da ido. Da sauri ta jabko hannun Wuɗi. "Wuɗi, ba ni bace, ba ni na kashe ta ba." Kallon ta Wuɗi take tana ci gaba da surutu tana girgiza hannayenta. Ajiyar zuciya Wuɗi ta sauƙi. "To yanzu ki tashi ki sauya kaya. Bari na gyara wajen." Da ƙyar ta lallaɓa ta ta tashi ta gyara gun ruwan koda Danijo ta tashi ta juya. Murmushi Wuɗi ta yi ta bi bayanta da shi tare da wani irin murmushi na gefe. To uwa, wai me Amaya ke ƙoƙarin yi? Shin za ta san da wannan farauta ta taimaki 'yar uwarta da ke asibiti ko ya abin zai kasance? Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.